Matatar man fetur ta Dangote ta ƙara farashin man fetur zuwa Naira 1,175 a kowace lita, wanda ya haura daga Naira 995 yadda yake a makon da ya gabata. Ƙarin Naira 180 ya nuna ƙaruwar kashi 18.1 cikin kwanaki uku. Matatar ta kuma ƙara farashin man dizal wato gas zuwa Naira 1,620 a kowace lita. Matatar ta Dangote ta kuma tabbatar da samar da wadataccen mai a kasuwannin cikin gida. A halin yanzu farashin man fetur ya tashi daga 1,045 zuwa Naira 1,200 a ranar Litinin a jihohin kudu maso yammacin Najeriya kamar Legas, Ogun da sauransu, yayin da a Ibadan, babban birnin jihar Oyo, ana sayar da man tsakanin Naira 1,200 zuwa 1,300 a wasu garuruwan da ke maƙwabtaka da jihar. A babban birnin tarayya Abuja, gidajen sayar da mai sun ƙara farashin famfunansu daga Naira 1,075 kowace lita zuwa 1,250. A yankin arewa maso gabas kamar jihohin Borno, Yobe, Gombe, Adamawa, Bauchi da Taraba, tuni aka soma fuskantar ƙarancin man fetur wanda ke da alaƙa da rufe gidajen mai da 'yan kasuwa ke yi, wanda hakan ya sa farashin man fetur a waɗannan jihohin ya haura daga 1,350 zuwa 1,400 a waɗansu gidajen mai na 'yan kasuwa, yayin da a gidajen mai na gwamnati ya kai Naira 1,050. A jihohin arewa maso yamma kuwa, kamar jihohin Sokoto da Kebbi da Zamfara, tuni aka fara ganin tasirin tashin farashin na man fetur, inda nan ma ake sayar da lita ɗaya na man fetur a Naira 1,200 zuwa 1,350 kowace lita a gidajen mai na kasuwa, kamar yadda lamarin yake a sauran jihohin maƙwabta. Man fetur dai na da muhimmanci wajen samar da kayayyakin more rayuwa, haka kuma yana taka muhimmiyar rawa wajen tafiyar da tattalin arziki. Wannan ƙaruwar dai na zuwa ne sakamakon kawo cikas ga jigilar man fetur ta mashigar Hormuz mai muhimmanci, sannan ta haifar da rufe wasu matatun mai a Saudiyya da Qatar, lamarin da ya jawo hauhawar farashin mai a duniya.